Nuna mun yi dambe da shi, ya ƙwace wukan a hannuna, to na yanke a hannu, jini na ta zuba. Sai ya ce in je in cire kayan jikina. Na je na cire na sa wasu. To na fito daga
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake jimurin kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Ga wata gaskiya da ta sake fitowa daga makusancin asalin mijin Hafsat, amma ya buƙaci mu sakaye sunansa. Yi mana fashin baki game da kisan Nafi'u. Amma kafin mu shiga kundin labarin, muna roƙon ku da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Nafi saurayin Hafsat ne da jimawa. Bayan Hafsat ta yi aure shine suka haɗa kai suka fara kasuwanci, ma'ana business, tare da Nafi'u. Kuma Allah ya ba su sa'a suka samu kuɗi masu yawa, har ita Hafsat ta buɗe shago a Zurat. Hafsat da mijinta Ɗayyabu suna zama ne a wani ƙaramin gida, sai Allah ya buɗe wa mijinta ya samu ya gina babban gida kafin su koma ne fa can da zama tare da matarsa. Kafin nan ita Hafsat ta riga ta haɗa mijin nata da Nafi'u. Sun saba har ya zama kamar ɗan uwansu, suna harkoki tare ba tare da mijin ya san abin da ke tsakaninsa da matarsa ba da Nafi'u ba. Ana cikin haka ne a lokacin da Hafsat za su tare a sabon gidansu, shine ta ce dole sai dai a koma sabon gidan nan tare da Nafi'u, kuma haka aka yi. Dole mijin ya amince. An ce yana tsoron ta kasancewar ta fi shi kuɗi. Ana cikin haka Nafi'u ba shi da lafiya, kuma already ya faɗa wa iyayensa cewar yana da ubangida a Kano. Ko da iyayen Nafi'in suka zo Kano daga Bauchi, sai Nafi'in ya gabatar da iyayen nasa ga Ɗayyabu, ma'ana mijin Hafsat ɗin kenan, a matsayin mai gidansa ne na kasuwanci. Ba kowa ne ya san cewa Nafi'u saurayin Hafsat ba ne, sai abokan Nafi'in da kuma ƙawayenta na kusa da ita. Ana zargin yaron da Hafsat ta haifa ɗan Nafi'in ne domin suna kama sosai. An ce ko ina Hafsat za ta tafi tare suke tafiya da Nafi'u, har umara ma, kuma mijin yana kallo ba tare da ya ce komai a kai ba. Dalilin wannan rigimar da ya sa Hafsat ta kashe Nafi'u shine Nafi'u ne ya faɗa wa Hafsat cewa zai aure, ya samu wacce zai aura. Tun lokacin shine ba a sake zaman lafiya ba tsakanin Hafsat da Nafi'u. Allah ne ya taimaka wa mijin, tabbas da shine zai kasance gawa bisa wannan dalilin na soyayyar da ke tsakanin Nafi'u da Hafsat. Yanzu dai Hafsat ta kashe Nafi'u. Allah ya ji kansa da rahama. Jama'a, dan Allah a kiyaye dokar Allah a zaman aure. Idan ba haka ba, bala'i zai ci gaba da faruwa a tsakanin al'umma ne. Kar ku manta dai ku ci gaba da bibiyar mu domin jin yadda ta kaya. Muna roƙon ku dai da idan wannan shine karin ku na farko wa shigowa wannan channel ɗin ta mai albarka, kar ku manta dai ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora labari ko bidiyo za mu sanar da ku mai sauraron mu a koda yaushe. A nan kuma tsaya ka saurari jawabin nata ita Hafsat ɗin da kuma mijin nata Ɗayyabu da kuma limamin da ya wanke gawar a wajen 'yan sanda.
Almara ko kuma in ce ɗaura kai shine yadda aka wayi gari da ganin gawar wani matashi na Fi'o Hafizu kwance cikin jini bayan da uwar ɗakinsa Hafsat Sirajo ta caccaka masa wuƙa ta kuma aike da shi lahira. Matashin ɗan asalin jihar Bauchi ya gamo da ajalinsa ne a hannun uwar ɗakin nasa Hajiya Hafsatu bayan ta ce ya yi yunƙurin hana ta hallaka kanta, ita kuma ta ga bari ta huce a kansa. Da take ƙarin haske kan yadda ta aikata kisan, ta ce ita kaɗai ta hallaka shi ba tare da hannun kowa ba, shi ma ta yi hakan ne ba a hayyacinta ba, hasali ma tana fama da cutar damuwa ne. A cewarta ta yi yunkurin hallaka kanta ne, shi kuma ya shigo don ya hana ta, sai suka kaure da kokawa inda ta yanke da wukar a hannu. Bayan ya ƙwace ne kuma ya ce ta shiga ban ɗaki ta yi wanka. To sai dai bayan fitowarta daga ban ɗakin ne kuma ta gan shi kwance kan kujera a falanta, hakan ya sa ta lallaba ta ɗauki wukar ta kuma caccaka masa ƙahon zuciya da wasu sassan jikinta, har ma ta yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Kisan kai ya yi kamar wana yake, ya hana ni kashe kaina ne, yana ƙoƙarin hana ni kashe kaina ne bayan ya ƙwace wukan a hannuna.
Ya kuke da shi?
Mun yi dambe da shi, ya ƙwace wukan a hannuna, to na yanke a hannu, jini na ta zuba. Sai ya ce in je in cire kayan jikina. Na je na cire na sa wasu. To na fito daga ban ɗakin sai na gan shi yana kwance, don da an ba ma shi da lafiya, ya sha magani ne yana kwance. Kawai sai na ga wukan a gefe, shi ne ɗauka na dinga daddaba mishi, yana gudu, na bi shi da shi har sama. Ina ya tsallaka balkon ya kwanta, ni kuma sai na sako na fita a gidan, na tafi famasi aka min dressing.
Me alaƙar ku da shi?
Komai ma ya zama kamar dan uwa ne kawai.
Wa ya kawo shi gida?
Farko ni na fara kawo shi, amma daga baya kuma sai ya zo ya zama kamar wani babban yaron mai gidana ne.
To, garin ya kika kawo shi gida?
Business muka fara yi da shi. Na buɗe shago a Zurot, sai ya kawo Laces da wannan ya zuba a ciki da mayafai. Daga nan kuma sai ya zo yana kawo business ideas, muna yi tare. Aka buɗe pharmacy, aka buɗe shagon drink store, ya zama ni da shi mu muke monitoring komai da komai tun da shi bashi da lokaci.
To da ta ga ta aikata wannan ta'asa ne kuma ta kira mijinta mai suna Ɗayyaba Abdullahi, tana shaida masa ga fa abin da ya faru, ita kuma ta fice ta tafi kemis domin a duba ta. Sai dai a cewar mijin, bayan ya dawo ne ya ga ta'asar da matar tasa ta aikata, nan take ya nemo wani dattijo shi ma da yake aiki tare da shi dan a yi dabarar yadda za a kawar da gawar.
To abin da ya faru, ni dai bana nan, kamar da yamma haka sai ta kira ni a waya, sai take ce mun sun yi samu fada ita da Nafi'u. To ya kai mata wuka zai yanki hannunta, ta ƙwace ta caccaka masa wukar, sakamakon wannan ya rasu. Da na zo, to akwai wanda yake kamar guardian ɗina ne, sai na kira shi, ana ce masa Malam Adamu, sai na gaya na ce masa Malam Adamu, sai na gaya masa ce kaji kaji ga abin da ya faru. Sai ya ce to bari ya zo, in ya zo gidan sai ya ga ya yanayin yake. Wanda ya zo sai ya tabbatar da cewa eh, wannan bawan Allah ya rasu, ta kashe shi.
Ko da yake amsa tambayar jami'an tsaro, Alaramma da ya wanke gawar ya yi mata sutura ya ce shi kam taimako ya yi, amma babu hannunsa cikin kisan kan.
Sannan ƙarfe 5:30 da ya buyi kira na waya, sai akwai matsala ta faruwa gidansa. Na ce ta me? Ce a hili na zo. Ya zo da mota misalin ƙarfe 6, ce mu je gidansa, akwai ga wani bayani da wata matsalar ta zo, domin matsalar ta zo ne yake zuwa nake da ni da wannan wanda kamar yanzu nan muke kwantar da wata dukkan wata fitina. Sai ya ce ko wata rigima ce ta matarsa ne gaba ɗaya. To sai da muka je sai ke bani bayani a hanya, sai na fi an masa aiki na basir, amma Allah ya masa rasuwa, amma matarsa ta ba shi bayani cewa ta tattaɓa masa wuƙa ya mutu. In na ɗaga shi a na ɗaga shi na ga duk jikinsa akwai tattaɓa wuƙa gaba ɗaya. Sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan aikin ne ba zan iya shi ba. Ita kuma tace dan ba aikin ba ta kashi kanta a nan take yanki, in ba mai wannan ba ta ke kanta.
Wani aikin kenan?
Wannan wankan. To gudun idan mun fita za su iya kai kanta, sai gudun kar a zo a bi ba da ba wannan. To yana daga cikin gaskiya abin da sani wannan wankan.
Muhammad Hussaini Gumel shine kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, ya kuma yi ƙarin
Fita za su iya kai kanta, sai gudun kar a zo a bi ba da ba wannan. To yana daga cikin gaskiya abin da sani wannan wankan.
Muhammad Hussaini Gumel shine kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, ya kuma yi ƙarin haske kan yadda suka samu labarin da ma yadda wannan mata ta amsa ita kaɗai ta aikata wannan laifi.
Wanda aka kashe direba ne a gidan, shi ke taimaka mata wajen aikace-aikacen gida. Mijin a ɗan kasuwa ne, yana wajen kasuwancinsa. Sai ta kira shi cewa ta yi faɗa da direban, ta soke shi da wuka, ya faɗi. Ita kuma bata san hankalinta yadda ya kasance ba, sai kawai ta bi shi da wuka ta caccake shi a wurare daban-daban na jikinsa, wanda har ya zo za ta yi dole ta faɗa cewa gaskiya ta daɗe tana ƙoƙarin kashe kanta, shi ke hana ta.
A yanzu dai rundunar 'yan sandan ta da kufa bincike kan lamarin, inda ta ce da zarar ta kammala binciken za ta aike da waɗanda ake zargi kotu domin su girbi abin da suka shuka. Muktar Yahya Usman, Premier.
To Allah Ubangiji ka sa mu wanye da wannan duniyar lafiya. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Kar ku manta dai, idan har ya kasance wannan shine karanka na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa, wanda da zarar mun ɗora labari ko bidiyo za mu sanar da kai mai sauraron mu a koda yaushe. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.